Ijtami'u ala ta'amikum wazkuru isma Allah yubarak fikum. Ku dinga taro akan abincin ku. Ku dinga ambaton sunan Allah, in ku ci abincin sai a samu albarka cikin. Za ga a ƙasar Hausa a da ba mai ci abinci shi kadai, musamman abincin dare. Ko ina mutane biyar, mutane shida, makwata duk sai a kawo ko a kawo nashi sai a ci tare. Amma yanzu an daina haka don dalilai masu yawan gaske. Na farko dai, a wancan lokacin kusan duk inda mutum yake kan sallama gaba ya dawo gida. Yanzu ko mafi yawa ma ba kuma gida ma kira su ba mu gaba da kuma ba sallar shi. Kuma ba mu gaban na ke ci abincin. Sa'annan na biyu, yanzu akwai shegen ruwa, tsananin ruwan gawa. Ya abin nan ma yana ci ya ji alamun ya tausa ya sauri sai abin da zai sharu baki sai tura shi don kada su tare. To wannan ci tare ko da ba iya ci a unguwa yadda ake ci da, domin ci a unguwa da ake da akwai fa'idoji da dama cikinsa. Na farko dai kan sa a salin da mutum ke ciki, domin ko da ba abinci a gidanka ba za ka zo da ci da kai. To da an gaba kawo da gidanka ba, to ana tashi sai abinci a kanka. To wani ba shiga hali kenan, ya za a yi? Mai ci a biyar kawo mai ci sai haɗa ma abinci. To mu yanzu ko da ma ba ci a gidanka ba, ina wani ka dare ma mutu da yunwa ba kun jira wani. Sanan wannan ci tare na ƙara soyayya da ƙaunar juna. An mace nan karatu, ko da yanzu ba iya haka, to ka dinga ci tare da iyalinka mana. An gane karatu? Ka zo na kushi tare da matarka ko tare da na apo ya ma masana tige sai a canza lafiya shi eh a wannan da kuma ta wannan. An fahimci wannan karatu? Ko ci tare da iyalinka ko tare da 'ya'yanka, musamman ci tare da yara wanda suke 'yan ƙanana masu tasowa. Kana ci tare da su, za ka koya musu da ake ci abinci. Na ba na fahimci wannan. Za su koyi yadda ake ci abinci a gaban ka. Wanda suka girma kana iyalin su, an riga koya musu su. Yana da fa'ida. To amma da dama wani idan ya tafi sa ba zai dawo ba sai ƙarfe 10 na dare. To matar sai ta dinga zama da yunwa da yake ita ce sahabiya. An gane ta abincin dan ya gama ya ci abinci ya dawo zai ci. An fahimci wannan? Kuma wani lokaci abin da ke hana wa'ansu ci tare da iyalan nasu, yanzu an samu wata matsala ta rayuwa yanzu wajen mata. Akasari sun yi ɗaurin kallabi, sun yi wanka. Da 'yan matan zuwa akwai iya wanka, akwai iya ɗaurin kallabi, akwai iya tafiya, amma kash ba girki. Akasarinsu ba iya girki. To wannan kan sa wani kan ci abinci ne ba gidan shi don kusan dole yake ci, ba don yana so ba. Da abincin baya da test. Ya ne sai su ci mai taɓa ban zai da sai indomi. To shi zai dafa. Ina magana ma tuwon shinkafa ko ma sakwara, dole babu shi. Ina ma na fahimci wannan. Ba da gina magana za su matasa suka ce amalan ku kun ji daɗi, na ce ya aka yi? Kai amalan ku ci tuwo. Na ce a ku me kuke ci? Kai ai su fate suke ci. To wani fate? Ya ce ai yanzu matan suka yi ma tuwo yadda ka san fate. Ba magana ɗin da ba shi da sahi. Na ce mu kuke ci? Ya ce na ce Allah jin mu da rahama. Allah kiyaye. Wannan shirme ne. Duk iya wankan mace, duk iya waye ɗinta, yadda ba ta yi girki ba ne a nawa tunanin fa ta matsala. Gaskiya magana ke. Ni dai waje na dai kan ba samu shiga ba. An fashe wannan karatu. Saboda haka a dinga ci tare da iyaye, akwai abin da za su gyara su a ci a ji daɗi, ba matsala insha Allah. Sai Allah ce fa idza dakhaltum buyutan, idan za ku shiga gidaje, fa sallimu ala anfusikum, ku dinga wa kawunan ku sallama. Tahiyyatan min inda Allah, gaisuwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, mubarakatan, gaisuwa ce wadda ke ɗauke da albarka, tayyibatan, mai tsarki daga Allah. Idza dakhaltum buyutan, idan za ku shiga gidaje, sai ce fa sallimu ala anfusikum, wa kawunan ku sallama. Me yake nufi? Gidanka za ka shiga, an gane karatun? Kawai ya ka sallama.
Ba gyaran murya ake ba, kasan zai shiga gida sai kama gyaran murya a ce ganin tawowa. Me wannan? In ka gyara murya ba lada ko ɗaya. An wancan nan za ka shigo gidan ne da sallama, abinda ba wajibi akan ka ba neman izini shi ba wajibi ba. Mun kan wannan a can baya. Mutum bai neman izinin zai shiga ɗakin matarsa ko zai shiga gidansa. Amma ka dawo daga aiki ko daga kasuwa ko waye ko waye, kan ka shiga gidan kai masa sallama yadda kowa ke sallama, shine fasallimu ala anfusikum. Tun da gidanka ne sai za ce kuwa kawo da sallama. Sallama da kake addu'a kake iyalinka, albarka kake jefa musu, kuma kana koya wa yaranka tarbiyya. Sun san baban su bai shiga gida sai ya sallama, su ma za su tashi ta kana su tashi sallama ne. Shine musallimu ala anfusikum. Abdullahi da Jabir na Abdullahi ke cewa idza dakhalta ala ahlika fasallim alaihim. In za ka shiga wajen iyalinka kai masu sallama. Wa idza dakhalta ala baitin laysa fi ahadin fa qul assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. In za ka shiga ɗakin da ba kowa, ɗakin ka ne ba kowa ciki, kana ɗakin ka da wanka da za ka shiga ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ya shiga cikin fasallimu ala anfusikum. A ca to ai ba wanda zai ansa, ya ce a malaiku za su ansa ma. Da matar da ansa, mala'ika ansa, annabi a gare ka. Ka gani? Wace ya ce bai za ta khamtum al-masajid fa qulu assalamu ala rasulillah. Ji ya Abdullahi ya ce idan za ku shiga masallatai ku ce assalamu ala rasulillah. Yana cewa abin da ake shiga masallaci. Kira shi kuma ba shi muna ya ce kuma ina na mun wannan. Ya ce wace assalamu ala rasulillah. Aminci tabaraka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shine Allah ya ce tahiyyatu min inda Allah. Sallaman nan kuna raina ta. Gaisuwa ce gurin Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimci na karatu. Tahiyyatun yawma yalqawnahu wa akhiru da'awahum. Gaisuwar da ake rana da ake haɗuwa da Allah, ɗan aljanna ya su ya su, mu'mine ya su ya su, tsakanin mala'iku da kasan tsakanin mala'iku da ainihin mu'mine shine sallama. So gaisuwa ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da ita. Dan kana ga mutum ce mai ina kwana ba lada guda, ko baka da asuba ba lada guda. Amma ya ce assalamu alaikum lada na, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da Allah ya lada guda ɗaya a kiyama, amfanin ta gare ka kiyama ya bace duk motocin garin da lada. Lada guda ɗaya. So ku dinga yi mu sallama, kuna kawo sallama ta yasa daga Allah subhanahu wa ta'ala, mubaraka kuma mai albarka ce. Domin Allah cin yau mutum tayyiba ta kuma mai tsarki ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. A fahimci karatu ba ka rubuta sai assalamu alaikum ba wanda ya kuma haramun da ce na bana dan kada wani ka gane karatu. Amma mun gode assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na bana lafiya ya kaji ba ba matsala. Eh ma tantuwa ba ne. Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayat. Aka Allah ke muku bayanin ayoyinsa la'allakum taqilun, cewa ku za ku hankalta. Ma'ana idan aka karanta musu ayoyin su zo na fahimce su sannan ku hankalta. Shi Qur'ani an saukar da shi ne domin a yi amfani da ƙwaƙwalwa, a gano hikimomi na Allah cikin ayoyi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak min at-tadbir. Sai dai ba ka yi tadabburin alqur'ani ne ba ta saka mene ne sai ka san ma'anar. Ba su fasara ta tadabbur me za ka yi? Ba tadabburin za ka yi. Sai ka san fasara, ka san wanda ke ɗauke da shi, to daga kuma sai ka dinga tadabbur, sai ka kuma Allah na sa ma haske a cikin tadabbur ne. Allah ka samu dace. Innamal mu'minun.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع، وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
To ga mu je ga wannan aya, shi wancan aya din an ce na shiga iyali ka sallama ko? To da ka sallama yana halatta ku bi musabaha ko bai halatta? Ah? Kai musabaha da iyalin ka ko? Ma yaran ka suna zazzare suka mika mata ka hannu kuna zazzare sa. Oho. Amma shi halatta. Na? In me? In suna makaranta ko? To, kaji. Malai za ce suna makaranta ko kuma in sun yi bacci. Wannan ba ta in suna makaranta kuma sun menene? Sun yi bacci. Amma gaban yara ka kama yi mika mata ka hannu. Wannan mummunan tarbiyya da kuma koya wa yara. Domin shi ba da yayi makaranta a gwajin ajin su Kiristiyana. An gane? Za ce good morning Musa, sai ce good hello. Sai fata hannu. Ya kuma shi na yi a gida. Wanda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar manzon Allah hannunsa bai taɓa taɓa hannun wata mata ba mata shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ko da ake zo ana mubaya'a, ba hannu ake sa ana hada hannun manzon Allah ba na mubaya'a. To idan mata suka zo bai hada hannu da hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Sai da yaransa na sama sai su kuma su yi haka shikenan kawai. Amma magana ya taɓa hannunsu ba ta taso ba. An fashe wannan karatu? Saboda haka yana halarta kai Musa menene? Musabaha ko musafaha? Na? Ba ko fa? Okay. Kuma ba shi musabaha, ai ko musabaha ne. To musabaha yana fara kai da shi kenan. Daga asubuhi. An fashe nan ko? Ba yana halarta kai tare da matarka amma da sharadi babu kowa a kusa. Ina ba ta fahimci wannan. Da sharadi babu kowa a kusa. Yaranka maza yana halarta ka menene tare da su? Ka musafa tare da su. Ka mika hannu ku gaisa tare da su. Amma su ne ba za su fara mika ba. Ina ba ta fahimci wannan. Ba kana fara mika musu. Amma sallama su za su fara ma da ba da hanya. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyir al kabir. Karami shi ne fara gaida babba. Su za su fara gaida kai, in ka mika masa hannu kuma wajibin su ne sa ansa. Sarkinka, mahaifin matarka, kuka haɗu da shi ka zaka fara mai sallama. Ko da ka girme shi kwa shekaru. Ko bai yiwa ne? Zai yiwu ka girme baban matarka yi. Ba da gaskiya kun bai yiwa. Don ka haɗu kai kamar mai sallama, don shi ne babba.
Na'am.
Don manzo Allah a cikin hadisi ya ce babu karamci da ɗan zai ba kamar wanda zai baka diyarsa ko ƴan wasu gawara. Wanda zai baka diyarsa ko ƴan wasu gawara, an ƙare wajen karamci. Duk abin da za a ma bai kai wannan ba. A ɗauki mutum su kutum a baka ce je ka. To za ka bara masa sallama, shi kuma zai fara menene? Miƙo ma hannu, ya miƙo ma hannu sai ka amsa. Kada ka yi munafinci.
Yau.
Sai ka miƙo ma hannu sai ka sallama. To kai munafiki. Dan ka saba karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kana miƙo ma hannu ka ba ka miƙa. Masha Allah. An fashe nan karatu. Yaran ka mata baka hannu da su. Yaran ka mata baka musafa tare da su. Ai mun ce maza da suna musafa da su, to mata ka musafa da su. Don mummunan menene za ku ga musu? Mummunan tarbiyya za ku ga musu. Allah ya kare mu kayansa. Sai Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Sannan mu'mine suna suka imani da Allah da manzansa. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami', in sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani lamari wanda ke tattaro mutane, lam yadhhabu hatta yasta'dinu, ba su tafiya sai sun nemi izinin sa. Innal ladhina yasta'dinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Wanda suke neman izinin ka ya Rasulullah su ne waɗanda suke imani da Allah da manzansa. Fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'anihim, in suka nemi izinin ka don wani sashen sha'anin su, fa adhil liman shi'ta minhum, wanda ga dama ka ba shi izini, wastaghfir lahum Allah, ka nemi musu gafara wajen Allah. Dan me? Inna Allah ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai. Bayan da a can baya yayi maganar neman izini dan za shi gida, Ko kana shiga sai gida sanin izini. Yanzu kuma sai ya ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara shi sura da maganar manzon Allah. Domin ai dama da maganar manzon Allah ba sura ne. Suratu anzalnaha wa farannaha wa anzalna menene? Dan me? Ce sura ce muke saukarwa, muka fara da aiki da ita, muke bayanin ayoyi ciki domin ku azantu. Da yake saukar da ita, wa ake saukarwa? Da shaka ba sura dama. An mace na karatu? Domin sura ta zo karewa kuma za a ƙara ɗauko shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce innamal mu'minuna, sani kadai mu'mini masu cikakkun imani su ne alladhina amanu billahi wa rasulihi, wanda suka imani da Allah babu shakka ce, ba su hukunta akan Allah, suka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jumlatan wa tafsila. Me jumlatan wa tafsila? Duka abin da manzon Allah ya faɗi sun gane ba su gane sun imani da shi. Ba su ce how comes manzon Allah zai ce kaza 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 kuma ya dawo ce kaza kaza kaza? Kaga abin bai daidai da hankali ba, kai ne baka da hankali. An mace na karatu. Umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka yi gane hikimar, masha Allah, baka yi ganewa kai ka sani, dole sai ka bi inda ka mai imani ne. An fashe na karatu. To suka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imani na hakika. Sannan wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami', idan suna tare da manzon Allah kan wani lamari da ke hada jama'a gaba ɗaya, ila yaki aka je, ila sallar juma'a ce, ila sallar idi ne, ila wani taro manzon Allah ya kira aka zo, shine amrin jami' kenan. To lam yarhabu, ba su barin wannan su tafiya ta yasa da yau sai su nemi izinin manzon Allah. An gane karatu?
Na'am.
In kuna tare da manzon Allah ko a sallar juma'a ne bai halatta ka tashi ka tafi sai ka nemi izinin shi. Yasa sahabbai ya tabbatar manzon Allah na duba ranar juma'a ko da mutum na da wata larura da yasa fita sai daga hannun shi haka. Tunda ai ba a magana na duba sai daga yawon shi haka manzon Allah zai kurje ka. Na ba mun ci wannan. To malaman kuma suka ce ba manzon Allah kaɗai ba, duk inda aka sanya shugaba a wata tafiya, an mace karatu ko a wani taro, to ba ka da yin ka tafi sai ka nemi izinin shi. An gane karatu? Sai ka nemi izinin shi. To shugaba da Allah ya ina da uzuri, to masha Allah. Ina da uzuri a da mai dara zauna, to suka zauna. Suka ce abu ɗaya, suka ce abu ɗaya ko biyu ko uku su za sa ka tafi ko da babu izini. Suka ce kamar ana sallar juma'a misali, mace sai jinin haila ya zo mata. Wannan in ko bata nemi izinin ta tafiyar ta, don bata tafi wa da me za ta bata masallacin. An mace na karatu? Ko kai ana cikin taron cin ka ya kada haka nan. To kashe ta kafin ka daga hannuwa abin ya iso. To nan da ruwa suke tafiya ka. Abu don musulunci ya yarda da shugabanci. Ba a yarda wasu su zo na ba shugabanci ba a yarda ba. Shi sa ga a sallah duk karatun ka in ka riga liman ruku ba ka sallah. A ce ka haddace Qur'ani, ka haddace Taura, ka haddace Injila, haddace Zabura, duk haddace su. Shi ko limamin izihi biyu ya haddace. To ma dama kana bayan sa in ka riga shi ruku ba ka da sallah. Na ba na na karatu. Dole sai yayi sanan zaka yi. Don yadda shugabanci a musulunci. Shi sa kuma kai ko da a gidaje abin da ke ta sa a samu tashi hankali rashin yadda da shugabancin mai gida ne ai. Inda ce duk mace mijinta zai ce ta yi ta yi, ce ta bari ta bari, za a rigima ne? Na? Da wuya ya rigima. Amma ya ce ta yi, to shi ke na kawai ni kullum ni sai ni ma wancan kai ba kai kai ba kai ba kai. Ka ta ta shankali da su. An fahimci wannan? Wata ma cewa kai what as a graduate ka ce na yi shara as a graduate a matsayi ta tafi digiri ka ce na yi shara. Wani miji zai ke cewa ka wata da digiri. An mace na karatu? Wanda ƙa'idar shari'a ba digiri ke gare ki ba ko doctor ke gare ki. Ta rage ƙarshen digiri ke rago? PhD ko? To rijalu qawwamuna. Mijinki dole ya sa ki yi kuma dole ce ki bari ki bari. To shine Allah ce suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su tafiya sai sun nemi izinin sa. To innal ladina yasta'dhinunaka, wanda suke neman izinin ka ya Rasulullah, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Waɗannan su ne suka imani da Allah da manzansa. Tun farkon ayar an ce masu imani da Allah da manzansa su ne masu kaza. Gashi ma suka ce su ne masu imani da Allah da manzansa. Don a ƙara tabbatar da darajar sa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'anihim, In suka nemi izininka ga wani cikin sha'aninsu, ko za su ne fa'adhan liman shi'ta minhum, wanda kaga dama ka bashi izini, wanda ga dama ba bashi. Ya kamata jama'a mu dinga fahimtar Qur'ani da kyau. Qur'ani akwai mana darussa ne da dama. Ashe idan kuna da shugaba, kuna da shugabanci, in ya ga dama sai ba wannan izini, ya ga dama sai wannan hana wannan izini. Kuma a to ai ba adalci ba, kuma kai ki ba to san ba adalci ba. A adalci kenan. Don shi wanda aka bashi izinin, za a bashi izini ne bisa maslaha. Kai da aka hana izinin, za a hana kai izinin ne bisa maslaha. An fahimci nan karatu? Bari ba ku misali. Yanzu ana makaranta ne ta islamiyya, makarantar islamiyya ake ba ku da misali, makarantar islamiyya ne. An fahimci nan karatu? An zo za a fara jarabawa. Shi invigilator din wanda zai duba jarabawa, invigilator din kaga shi ke da iko da kowa da kowa wajen jarabawa. Shi kenan sai wata yarinya mace ta wuce same su ce, dan Allah ina neman uzuri, ina da uzuri mai ƙarfin gaske, zan je gidan dawo. Idan yana da hankali zai ba ta dama ko zai ba ta dama ba? Zai ba ta dama, don ba sai ta bayani ba cewa jini ya zo. An gane karatun? Ba sai ta wannan bayanin ba. Abin da ya sa mace ta taso ɗaya ta sami da ce yana da uzuri mai ƙarfin gaske, to ba bincike. To shi kenan gani an ce ta tahi, ya buƙata Allah ka kawo. Ai Allah ina da uzuri mai ƙarfin gaske. Ce ka je ka zola. Ta ce ni kaga kuma malaman nan goma mata suke, kaga ne ya ce mace ta tafi. Yadda ma budurwar shi ce. Dole shi ne rashin hankali. Fa'adhan liman shi'ita. Ka ba da izini ga wanda ka so, kuma ka hana wanda ka so bisa maslaha. An fahimci na karatu? Sai ce wastaghfir lahum Allah, ka nemi su gafara dan Allah subhanahu wataala. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinkai ne. Su aka ce a nemi gafara? Sahabban manzon Allah. Ko kai ne ka nemi gafara? Duk mutumin da manzon Allah ce Allah ya gafarta, an gafarta ko gafarta ba? Ko da wannan sahabi ya wuce ka fintikau dan kai ba samu wannan damar ba. Manzon Allah ce Allah ka masa gafara. Ba taɓa yi. Ya taɓa yi kawai hadisin. Ba taɓa yi ba. La taj'alu du'a rasul.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kar ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku ka du'a ba'dikum ba'da, kamar kiran sashen ku ga ainihin sashi. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Hadi sura zan ga shigo. Qad ya'lamu Allahu mu'awwiqinakum minkum wa qa'idun li ikhwanihi za ta shigo kun ba ya kuma ba. Allah ce qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya san suke salalewa cikin ku. Ya san suke salalewa cikin ku, suna koya bayan wasu. Fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tsoro suka kamar nan an tusibahum fitnatun, fitna za ta iya fada musu, aw yusibahum adhabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta fada musu. Wannan aya kana son gane ta sosai, sai ka je da malamai suka ce la taj'alu du'a rasul. Me masdar na wannan addu'a ita ce masdar. Da su suka karu juna da ilimi, shin masdar din Mudafun ila maf'ulun bihi ne ko mudafun ila fa'il? Idan mudafun ila maf'ulun bihi ne, sai zama ar-rasul wal mad'u. Idan ko mudafun ila fa'ilihi ne, sai zama ar-rasul wal da'i. Allah saka gare ka. Na'am. Wato shi zai baka fasara biyu ko uku a cikin aya, amma ɗaya ne shi ne mafi inganci da. Idan ka doka cewa ita masdar ɗin, addu'a ɗin, mudafun ila maf'ulin bihi ne, inda mutum mad'u, sai mutum la taj'alu du'a ar-rasul, kada ku sanya kiran mannan Allah yadda za ku kira shi. Abu jan karatu bayyana kun tsakaninku ka du'a'i ba'dukum ba'da, kamar yadda sashi ku kiran sashi, Musa, Isa, Sallau, Jatau. Abu jan karatu. Idan ko masdar din ya zanto mudaf ila fa'ilihi ne, sai zanto ar-rasul wa da'i. Sai fasara zanto la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku sanya kiran da manzon Allah zai muku. An gane? Ka du'a'i ba'dukum ba'da, kamar da sashi ba za su kira sashi. An fice na karatu. To bari mu haɗa ɗaukar da farkon. Kada ku sanya kiran manzon Allah kamar yadda sashi ku kira sashi. Wato ma'ana idan za a kira shi, kada kira shi yadda za a kira wani abokin ka. Shi ba a kiran ga sunansa ce ya Muhammad ko ya Abul Qasim, haramun ne. Domin ko Allah ne halicce shi bai taɓa kiran shi da haka ba. Ya dai kira shi da sunan zai kira shi ce ya wane, bai taɓa faɗi ba. Kuma ka san Allah ba tsoron shi jiji ba, kuma ba mataimakin Allah ba ne, amma duk da haka yake girmama shi. In kaji ya kira sunan shi, ba kiran shi yake ba, yana baka labari ne. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad, labarin ke baka. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, yana baka labari ne. Wa ma Muhammadu illa rasulun, labarin ke baka. Ma kana Muhammadun aba ahadin walakin, labarin ke baka. Amma ya kira shi ya yi sun ce ya Muhammad, bai taɓa yi ba. To shi da ya halicce shi ma bai yi ba, balle kai in karabiti. To da wanda ya kuskure kira shi da haka. Ka san ko ulul azmi min rusul ai su biyar ne ko? Da Annabi Nuhu dawa, Annabi Ibrahim dawa, dawa sai wa? To duka sauran hudun Allah na kiransu da gayan sunansu. Kai ba ma su ba, baban kowa ma. Ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Ya ɗana naka ya Adam zauna da matarka cikin aljanna, ba za ka yawa. Ya Nuh ibid bi salamin minna wa ala ummin wa ma. An kira shi ya Nuh, ka sauka da amincin Allah. Ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun qarara. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Qarara ce kai Ibrahim, kai ka gaskata mafarkin da ka gani. To balle kuma ne Musa, ya Musa inni istafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami. Ni na zaɓe ka akan mutane da manzanci na da zance na. Ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn. Alkiyama ma shi za kira shi kara. Kai Isa dan Maryam, kai kace a yi abun bauta ba ni ba. Kaji ana kiransu, amma ba ta wuce ya Muhammad ba. Sai da ce mai ya Rasul, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhar rasul la yahzunka alladhina yusari'una, ya ayyuhan nabiy idha talaqtumun nisaa, ya lima tuharrimu ma ahalla Allah laka, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Sallallahu alaihi wasallam. So kada kira manzon Allah kuma ko bai da rai ba. Ba ta ai Muhammadu ma taɓa so da cewa kai. Shi darajarsa da yana da rai da ya mutu duk ɗaya ne bai ruwa. Shi za a yi ba taɓa yana karatu ba a ce ƙara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, marigayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka taɓa jin wani makaci ne wannan karatu? Bai yiwa. Yo me yasa da sana Bakar zai sami shi kwance ya mutu, da ya yaye mayafin da ke fuskarsa ya sumbace shi, mai ce mai duk ta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kana raye kanshi ne, ka mutu ma kanshin kake. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi za suka sha mamakin ana cewa mutum ya zo bi manzon Allah amma yana ta wani to yanzu saboda Allah manzon Allah kada za bi, to waye za bi ma manzon Allah ba? Waye darajarsa ta kai daraja akai ba manzon Allah? Akai masa ba babu. So duk wanda ka bi ba manzon Allah ba, aikin banza kai. Shine Allah ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah tsakanin da kuke kiran juna, sai da daraja ce ya rasulullah, ya nabi Allah, ya habibullah, tare da daraja kalmar da menene kaskantar da kai. To sai mutum tawo ya annabin mu. To yanzu akwai daraja cikin wannan? Ko gida ba wani sai ya malamin mu, ba sai a ce kai ka sakar ba. Uban ka ce wato kai iska ne ba. Eh, balle wala Allah. A wannan ce shine ne iska, wai shi wasu ne iska manzo Allah. Kaji wannan kafirci ne ba. Samu a shafa ka gani. A shifa'u fi ta'rifin menene? Hukun Mustafa. Ita na shafa na qariya. Da bai dan Allah da bai da Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ko da ne ka akai ba ka ci mai mutunci to ka yarda. Tun lokacin da kuma ka yarda. Ba ma yanzu ba. Zo ma zo yan iska manzo Allah, wasu ma yan cocin manzo, wasu yan cocin manzo Allah. Allah ya sauwa. Fasara ba ko gidan ko? Fasara ta biyu a inda manzo Allah ya huwa da'i la taj'alu du'a rasul bainakum min anna du'a ba'dukum ba'da. Kada ku sanya addu'ar da manzo Allah zai muku mummuna addu'a da zai akan ku. Kada ku doka kamar mummuna addu'a da zai bani. Wani ma mummuna addu'a Allah ne yake karɓa, amma shi ma mummuna addu'a ba karɓa. Wannan fasara sa gidan sun gabata, amma malaman suna faɗa da wannan fasara gaskiya. Malaman tafsir su ce a gaskiya wannan fasara ba ta shiga ayata. Domin da ana maganar wani addu'a ne, to yadda larabcin zai to shine la taj'alu du'a ar-rasul alaikum ka du'a'i ba'dikum ala ba'd. Da haka larabcin zai to. An gane karatu? Allah ya samu dace. Sai Allah ce qad ya'lamu Allahu alladhina tasallaluna minkum liwada. Allah ya riga ya san suke sallalewa. Na wata sallalewa da zaka fara dariya. Sallale a larabci ce. Ga tunan ka gani. Sa ta kai. Allah sai sallale. To ga tasalluna. Ka san dai kan ayi Hausa dai ayi larabci ko? Yawwa. Ba za ce larabci ce ta saka Hausa ba. Allah ya san suke sallalewa cikin kullewa za su na koya bayan wasu. In aka je sallar juma'a mana magai kenan. Ko aka je yaƙi sai su dinga koya bayan mutane sai su sallale sai su tafi. Allah ya san su. Wanda ake alkhairi sallale a suke. Ba ba aiki alkhairi tare da su. Allah ya san su. An mu jana karatu duk inda ka kada Qur'ani ya tawo tare da mudari littaqiq ne. An mu jana karatu kad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Kad sami Allahu qawla alladhi dukkan littaqiqi ne, tabbatarwa ne. Allah ce ya san wanda suke sallalewa cikin kufar ya habar alladhina yukhalifuna an amrihi, wanda suke saba wa tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke saba tafarkin manzon Allah da sunnarsa, to su kiyaye kansu, su yi takatsantsan an tusibahum fitna, fitina zai fada musu. Me fitina? Munafinci ko kafirci ko bid'a. Fitina na zuwa da ma'anoni guda huɗu a Qur'ani. Fitina a Qur'ani na zuwa da ma'anoni guda huɗu. Takan zo da ma'anar konewa. Amma ta zo da karatu. Yau ma ma'alar nari mene yuftanun, surat Zariya. A ran da za a kona su cikin wuta. Innal ladina fatanu mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Ai magana konewa ce. Kuma fitina na zuwa Qur'ani da ma'anar jarrabawa. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Wa ilayna menene? Wa alamu annama amwalukum wa auladukum ba jarrabawa ce. Kuma tana zuwa da ma'anar kafirci. Wa qatiluhum hatta la takuna wa yakunu. Ta huɗu na zuwa da ma'anar jawabi. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. To wace ce nan wannan ta kafirci ce? Duk wanda suke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke saba karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai takarran an tusibahum fitnatu, kafirci da munafiki sai fara su zukatan su. An gane karatu? Aw yusibahum azabun alim, ko ma azaba mai radadi ta fada musu, Allah kare da karinsa. Sai Allah ya ala sura ta kare ko sura. Inna lillahi ma fi samawati wal ard.
Duk abin da ke a sama da ƙasa na Allah ne. Don ta yi wani ce ni su zan ga hukunci hukunci da su shi a gaskiya. Hukunci ya yawa, kada kai kaza, kada kai kaza, kai kaza. To gaskiya ne sai da gida ba na wace to za ka ji. Ma fi samawati wal ardi lillahi. Duk abin da ke sama da ƙasa na Allah ne, khalqan wa mulkan wa abidan. Shi halicce su, shi ke da mulkin su, kuma duk bayansa ne. Saboda haka ka shiga tattalinka, in ya baka wani ka bi, in ya hana ka ka hannu, zaman ka lafiya kenan. An ce yi na yi bari na bari, ta gani ne? To gashi. To yi na yi bari na bari ta raba ka da azabar Allah. Sai ya ce qad ya'lamu ma antum alayhi. Allah fa ya sa madauki a kansa a yanzu. In kuma masu imani ne, in masu biyayya ne, in masu saba ma Allah ya sani. Wa yawma yurja'una ilayhi. Ya san wanda ma za a bi da kullun shi. Kaji kuma duk abin da ke yi yanzu Allah ya san shi. Don menene? Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fihi. Dan me? Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil menene wa la asghara min dhalika illa fi kitabin. Duk abin da kake yi Allah na kallo yana sanar da shi, ko mai kanta sa. Don wa ma tasqutu min warqatin, daidai ganye a cikin itaciya, ganye ɗaya ko ganye ba su faɗo ba sai tare da izinin Allah ko tare da saninsa. Amma jira karatu to ya sa wannan ya kai yanzu. Wa yawma yurja'una ilayhi, ya sa abin, ya san wannan da kuma wajen sa. Kai za ka san ma za kuma wajen Allah ba sani ba. Ko ka sani? Ka ga san cewa tabbata daren juma'a ne ko? To wace juma'a ne? Tafiya ce za ka yi amma ba san ranar tafiya ba. Ka shiga menene? Ba tare da jiki ba ne ba. Ka shiga matsala ne. Tafiya ce dole da kai za a yi ta kuma sanar da za a je ba. To haka kana da hankali sai ka cikin shiri kullum kenan.
Gaskiya.
Amma jana karatu? Fa yunabbi'uhum bima amilu. A ranar sai Allah ya ba kowa labarin abin da ya aikata. Yunabba'u insanu yawma idhin bima, za a ba mutum labarin abin da ya yi da abin da ma ya kamata yi bai yi ban jinkirta shi za a gane. Ya kamata a ce ka da zakar miliyan 2 amma ba ka yadda ba sai ka samu dubu da ba mutane za a gama. Ya kamata in ka hidda zakka ka ba mutane su ma su yi ƙarfi, amma sai ka je ka samu ka rushe islamiyya ka gine da kuɗin zakka, aikin banza kai ba zai ba. Za a gama ranar alkiyama. Ko ka je ka biya mata aure kuɗin wata. Ka zo ne suka cewa da mata aure ba kuɗin sa islamiyya ba?
Akwai.
Na? Wannan in mijin da ma ji labarin ka ga matar shi kuɗin wata ba kuɗin fita a gidan ba?
Wannan.
A mu ba malaman su ja kaya su samu natsuwa. A bakin ciki da hasada. Wani shi na biya mata aure. To wa za ka? To ranar kiyama Allah sai ya baka labari ga yadda kamata kai baka ya karan ba. Za a gaya ma. Ha yanzu nan ba barka za ka je kowa ka bismillah ba? A kwan bai je ba kuma bai kawo ba.
Na'am.
Mun san shi ne? To ya san shi. Ko bai san shi ba? Shi bai je ba tun da Allah sa dai ba san ya bai zo ba. To shi alhamdulillah. Yana kallon da. Ai? Ha? Yanzu ba wani yaro ya shekaran jama'a ya zo kai sai ga 10,000 wace malam ban nan da aka abu amma ga 10,000. To amma san bai nan. Amma shi kawo kanshi.
Na'am.
Shi malam ban na aka yi amma dai tun da Allah sa ga 10,000. To wani shi yana nan ya tara asusun da aka ce ya tara amma tun da Allah sa bai zo ba yanzu sai cinye kaji. Sai cika da kuɗin shi. To yana kallon ka. Ba shi kenan ba? Ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ga dukkan komai. To sura ta me? A sura ta da ta dai kare da ku. Sura ta kare da ku ko ce ta kare da mu ne. Amma sura ba ta kare a tun kan mu zo tana da ai. Kuma za mu je mu bata ne. Eh mun je ta gama da mu ta sun da samu ta gare mu. Yanzu ya rage gare mu kuma. Allah ya sa cika da kyau da imani. Za mu da haka insha Allah in Allah ya kai mu sai mu tashi suratul Furqan. Sura da ita kadai ke da suna Alqur'ani a cikin Qur'ani. Ba ku da sunan Qur'ani wanda da? Na? A ku sunan sana a sama. Kuna zuwa musabaka ne ko?
Wace ce ke da sunan Qur'ani ko muna sunan Furqan? Ku yi sauri kamar na tashi sai ku tuna Musa duk ku haɗa kai nan wannan. A shi alƙali ya huta zai yi. Ya ko da sarka yana neman a yi ma mahaifiya ta da mahaifiya na?
Mahaifiyarta.
Oke, mace ce tana yi ma mahaifiyarta addu'a Allah ya mata cikawa ko?
Eh, Allah ya mata cikawa ne ko ta ce? Yana neman yi Allah ya mata cikawa da imani ya ce.
To.
Ai canza rubutun aka yi.
Ai shi ne. In aka ce Allah ya mata cikawa da imani, addu'a ce mai kyau, amma ba ki san ma ta rasu. An gane, addu'a ce mai kyau, ba ma san ta rasu ai ko? Domin an ce Allah ya mata cikawa da imani. An wannan kuma kai bai zai yiwu an tabbatar da wannan ba. To, ala hayya ne, in ma kai na da rai, Allah ba ta zama da kasan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mu da ita Allah sa cika da kyau da imani. In ko ta riga ta rasu, Allah gafarta mata. Yau. Shin malam, da farin wake da waken suya jinsin su ɗaya, duk wake ne. Ma'ana idan ka samu wannan, ka samu wannan, ba su kai nisabi ba, ka iya haɗa suka fitar su zakka. An gane karatu? Na. Na ji bayanin wata sallah ga wani malami wanda ya ce ana yin ta ga mamaci kamar haka. Raka a farko ana karanta Fatiha da Ayatul Kursi da Alhakumut Takathur da Qul Huwallahu Ahad kafa 11. Sai raka ta biyu ita ma kamar haka. Sai mutum ya yi tahiya, ya sallama, sai ya addu'a Allah kai ladar zuwa ga wannan mamacin nashi. Shin malam, wannan ya inganta a ayoyi? Wannan bai cikin aikin magabata. Wal khairu kullu fi ittiba'i man salaf, wa sharru kullu fi ibtida'i man khalaf. Alkhairi gabaki dai na cikin bin magabata, ba a duba shi da wannan. Kuma duk sharri na cikin aikin menene na ƙarshe da zai yi. Ba ka nan bai cikin karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganan ma a dinga ɗaukar lada ana yawo da shi ɗin nan. An gane? Magana ce wanda ke da magana mai tsawon gaske a kansa. Shi ana ma ɗaukar lada, ka ce a ɗauki lada a kai wanda ya mutu ko ba a ɗauka. Sai ran da Allah sun zo kan ayar suratul Najm za ka ji, wa an laysa lil insani wa anna sa'yahu. Malamai suna da dama a kai. Amma da ka fita cikin menene? Cikin khilafa, kai wa mamaci addu'a ya fi ka ce a ɗauka a gida da kai mai. Don lada baka tabbata ana ɗauka ba a ɗauka ba. Kuma ma ana ɗauka, ka ƙara sa mala'ika aiki ya ruwa, ka ƙara ba shi aiki, ya kama jidan lada yana kaiwa. Buƙatar dara, buƙatar ka dai a mamacin gafara mu? To ka ibada, ka roƙi Allah cewa ina roƙon ibada ne Allah ka masa gafara. Shikenan. Da an mai gafara, me rage kuma? Allah ka samu dace. Me ce ne wannan?
Bayan ya yi sallama ya ce, Allah shi gafarta malam, tambaya ta a nan. Malam, mutum ne ya je garin da Kiristoci suka yi yawa, sai suka riƙa ba da sadakar abinci a cikin take away mai rai da lafiya, da ruwa da minerals kash, amma sai suka ce saboda Jesus, kuma Hausawanmu sun karɓa. To ya hukuncin mutum?
Domin ya je garin da Kiristoci ke da yawa, sai ya ba da abinci a cikin take away, ya ce mai rai da lafiya abincin. In ji shi, mai rai da lafiya. Kaji, shi kwalitin abincin kenan, ya samu rai kuma ya samu lafiya. Da ruwa mai sanyi da minerals haka da wani. Amma za su ba da su gashi da sunan Jesus suke badawa. Ya ce kuma waye ya san? To shi ya Hausawa mu kuma suna da amsa. Kai ba Hausawa kuma kare ba, duk musulmi ya ce wannan ya ci haram. Ba mu shakka ku? Da an ba da da sunan wanda ba Allah ba. An gane karatu? Wa ma uhilla bihi. An yi shi domin girmama sunonin da wanda ba Allah ba, haramun na ci shi. Ba rai da lafiya ke gare shi ba, in ma rayuka ke gare shi da lafiyoyi, haramun ne ka ci shi. Allah ya sauwaka. Shi kenan. To, malam dan Allah, menene fassarar sunan Bulugul Maram? To, kun ji? Wa zai fassara mana? Ba ka fassara? Eh? Ban ji ba? To, ba ka fassara kai? To.
Ga buƙata.
To ya ce isa ga buƙata, Bulugul Maram, isa ga buƙata. Kun yadda da wannan fasara da ba wanda yana alamar ba dole ba dole ba ba ne ba ne ba yawa ba dole ba ne ga yadda ba. Aha, cimma manufa da kyau, ba cinya ba. Akwai bambancin cimma manufa da kuma isa ga buƙata. Ai ne abin wani nasara na
Cimma muradi.
Tun da aka samu zantuka guda uku ba sabawa, to aka masara take a zalika mablughuhum, wannan shine inda suka isa a cikin ilimi. Malaka albulugh na nufin isa, aka ce ma mutum ya balaga ne dan ya isa nuna da takalifi. An wasu karatu maram kuma ai shine abin da mutum ke nufi, an gane? So shi menene, Ibn Hajar al-Asqalani da ya rubuta Bulughul Maram yana nufin cewa cimma manufa wajen isar da hukunce-hukunce ga mutane a hadisance. Haka na mace wannan da isar da hukunce-hukunce a hadisance ya cimma manufarsa, ba ƙila wa ƙala ba, a hadisance ne ya isar da manufar. Allah ka sa mu dace. Shi ga ko Allah ya gawata wannan rabon mu, Allah ya ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi da mu shi ne addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ƙarya ƙarya ce ba mu guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka rama da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ya iya mana, abinda ya ƙarfin mu Allah ya ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasaran mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.